Dan Allah ina son ku saurare ni, in kun gama saurara ta sai ku yanke hukunci. Ni ƙararramar yarinya ce, duka duka shekara ta 25. Na taso a babban gida, gidan da kowa zai gwagwarmayan faɗi tashi wa kansa, ka ci da kanka, ka sha da kanka. Tun da mahaifina ya kwanta jinya, sai dai shekara 5 yana jinya. Shekara na shida Allah Ubangiji ya karɓi rayuwarsa. Mun yi gwagwarmaya sosai kafin ya rasu, wajen magani, asibiti da abubuwa da dama. Shekara ta 6 da gama secondary school, amma har yanzu ban samu na ci gaba ba. Kullum ana gwagwarmaya, ya za a samu abin da za a ci, wa zai yi tunanin karatu a wannan yanayi? Akwai hanyoyi da dama da mace za ta yi ta samu kuɗi, amma masu albarka ne kuɗin? Yana da albarka ko babu? Ya zama dole ne wannan bidiyon, ba ni da lafiya. In kun lura, akwai huciyar zazzaɓi bakina, ba ni da lafiya. Irina irina 'ya'yan talakawa, gwanda-gwanda ni ma in aka duba rayuwar wani. Muna cikin yanayi, muna cikin tashin hankali, muna cikin masifa. Shugabanninmu sun tara biliyoyi wanda ko generation ɗinsu na 10 ne za su ci ba tare da sun yi talauci ba. Wai shin aibu ne don mun fito mun nuna cewa muna jin yunwa? Ba mu ce fa wani ya wadata mu ba, ba mu ce ku ba mu jari ba. Ku sassauta abubuwa kawai mu samu abinci. Amma hakan ya ci tura. Constitution ne ta ba da dama a ku fito ku yi zaɓe, mu zaɓe ku, sa'annan ku yi mana aiki. Still kuma the same constitution ne ta ba mu dama in ba ku yi abin da ya mana ba, mu fito mu nuna. Mun fito mun nuna, wasu an kashe su, wasu sun jigata, wasu kuma suna gidan prison. Kuna so ku ce kun gwammace mun ci gaba da karuwanci da akan ku bar mana abubuwa ya sauƙi? Ko kuma kuna so mu ci gaba da sace-sace a yayin da hukuma suke kama mu suke kai mu gidan yari? Tun da muka fara lamarin zanga-zanga, babu wani mai kuɗi ko kuma babba da kuka ga ɗansa a ciki. Shi fa talaka ba shi da matsala. Babban matsalan talaka shine ya ci abinci. Idan har za ku ba mu abinci, shi kenan komai ku je ku ɗauka mun bar muku. To amma matsala, abincin ma ya kasa samuwa. Ɗan uwanmu ɗan Maiduguri, kawai don yaro ya ga yaro ƙanƙani ya yi abin da bai dace ba. A tunaninsa in ya ci gaba da zama haka, ɓacin zai fi. Hakan ya sa ya je ya kai masa ziyara, ya ɗau naira 50,000 ya bayar. Wannan 50,000 ɗin za a iya maida shi makaranta ko kuma za a iya siya masa abinci a gida. Hakan ya sa jami'an tsaro suka kama shi. A tunaninsu suna ganin hakan da ya yi zai ƙara ba wa sha'awa wani ya ƙara aikata abin da yaron nan ya aikata. Ba fa komai muke buƙata ba a rayuwar nan. A bar mu mu ci abinci. Ilimin ma kar mu yi, komai ma kar mu yi. Amma mu ci abinci kawai shi muka roƙa a gurin shugabanninmu. Hakan ya zama aibu? An kama mutane da dama, wasu an kai su prison. Na san dai a doka, kafin a kama mutum sai an gan shi da wani abin ta'addanci ko kuma an gan shi ya aikata. Amma yanzu a'a, jami'an tsaro ko baka yi komai ba za su kama ka su ɗaura maka laifin da dole sai ka ansa ka yi. Idan baka ansa ba, wasu su dake ka, wasu kuma su sa ka dole sai ka amsa. The same thing da ya faru da Alhaji Haruna Ningi. An samu wani ɗan sandan da ya dake shi har hannunsa sai da ya karkace saboda ya iya amsa laifin da aka ɗaura masa. Wai meye kuke so da mu ne a ƙasar nan? Damuwan mu mu ci abinci. Abincin ma ya gagara. Akwai irina irina 'ya'yan talakawa. Jinya nake sai da na yi zazzaɓi tun bayan da muka gama wannan protest ɗin. Har yau ban da lafiya, gashi nan shaida kuna gani a bakina. Amma ko paracetamol ban sha ba. Ko kun san ran da za a fita zanga-zanga mai na ci? Kunun garin masara aka dama, ko siga babu, haka na sha na fita. To ai gwara ni ma na sha kunun. Akwai iri na miliyan nawa wanda ba su ci komai ba suka fita. Sun fita ba su ci komai ba. An watsa masu tear gas, wasu kuma sun mutu. Hakan kuma duk da haka kuna ɗaura mana laifi.
Ina da samun kira da yawa akan ina sukar gwamnati.
Ku yi muna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu.